Ce baba, ni dai ina son sa, to ni ba an kawo. Annabi Sulaiman ya je ya kamo katangar ta ɓanɓaro ya faɗo ƙasa. Wata ruwa aka ce kuje a ƙafa, sai ce to kaga ni ba an kamo mashi. In je zai kama ita, sai je kan katangar gidan Oriya ɗin nan, wato wanda za a yi mai sharri, Bani Isra'ila za su yi mai sharri da shi. Oriya katangarsa ce. To sai aka dace matarsa tana wanka a wannan bayan katangar. Annabi Dawuda kuma ga tsuntsun ya hau gun, bai san nan ban ɗaki bane. Yana takawa ya haka zai kama tsuntsun, sai miƙe sai gun matan nan. Yana gun matan nan, idan Annabi Dawuda sai kalli matar gaba ɗaya, har tun daga kanta har zuwa kafarta, sai sun da kai ya faɗa mai kuskure. Ma'ana an jarrabe shi, dama Allah ce zan jarrabe ka da ido. To wannan an yi wannan jarraba, an yi an masa wannan haƙiƙa. Annabi Dawuda tun daga nan sai yake kuka, hankalinsa ya tashi. To inda suke masa ƙarya shine sai suka ce tun da iga wannan mace sai ya kaddara sai ya yi mace ta 100 da ita, sai ya cike da ita. Wai da iganta sai sha'awar. To ka taɓa ganin annabi ne wannan? Annabin Allah baya wannan. Allah kan tsarkake su a ƙuruciya, ya tsarkake su bayan sun girma. Sai aka ce an tafi wani yaƙi, sai bai Oriya'u tuta dan a kashe shi ya aure matarsa. Aka kashe Oriya'u, sai ya auri matarsa, sai ta haifi Annabi Suleiman. Bayan baga Annabi Suleiman. To kaga a waccan ruwayar, in ka ɗau wasu littattafan tarihi, abin da za a gani kenan. Dan a kiyaye to shi sa na shigo da kissar inda aka yi sharrin da kuma inda yake daidai ne, an gane. To a ƙarshe Annabi Dawud alaihi salatu wasalam, Allah ya jarrabe shi da wannan abu, yana kuka dare rana safiya yamma, har ma ice da Jibrilu ko zan ɗauki ƙaya in tsatsage idona ne? Sai ce to aya annaba ba makaho, ko da ka tsatsage sai idan naka ya fito, kuma ƙayar bata isa ta huda idonka ba, domin Allah ya kaddara ba annabin da zai halitta ya zama makaho ne shi, babu shi, sai dai shi annabin ya warkar da makafin kuma. To Annabi Dawuda a taƙaice a ƙarshe Allah ya gafarta masa wannan zunubi da ya aikata. To Annabi Dawuda bai da sana'a, abi talmali ike ci, ike sha, ike sutura, ike komai. Kuma Allah bai lamarin Annabi Dawuda, mai azumi yau ya sha gobe, haka ike yi. Shi sa an ka ɗauki hadisan Annabi alaihi salatu wasalam, ike cewa Allah kai wa Dawuda rahama, mai azumi yau isha gobe, mai azumi jibi isha gata, haka ike yin azuminsa. Kai har ta kai saboda tsoron Allah Dawuda, mutane tambayar Dawuda ya jikin, ice da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi, ce amin, kuma lafiyarsa sumul. Kawai tsoron Allah ne ya ƙamasar da shi, ya ramar da shi. A ƙarshe Annabi Dawuda sai ya ɗaura fuskarsa ya zama gurgu, yana rarrafe, sai izo nan ya tsaya ɗaya ce kai akwai wani sarki Dawuda, walla mulkinsa kuwa? Ya ce a yana da kirki, ga tsoron Allah, ga azumi, ga sallah, ga waye. Sai ya kewaya wani gun, haka yake yi. A irin wannan bai taɓa zuwa wata alƙarya an sauke shi da bai sakan ɗaya ba. Ya taho da daddare, sai Jibrilu itare shi, yace ya Dawuda, Allah yana son ka, yana son azuminka, yana son ibadarka, sai dai kana da illa ɗaya tak. Yace wane ne kai? Ice bai gane ni ban ce. Yace ni ne mala'ika Jibrilu. Sai ce gaskiya ne ya Jibril, me illa ta wace Allah baya so ni Dawuda nake yi? Sai ce kana ci a bital mali, baka da sana'a, shikenan illaka. Daga nan Annabi Dawuda ya ɗaga hannunsa sama, yace Allah, dan tsarkin zatinka, Allah ka ban sana'a. Sai Allah ya ce ki zaɓi sana'ar da yake so. Sai ya ce ƙira. Sai Allah ya ce to mun hore ma dutse, mun hore ma ƙarfe, ƙirarsa ba wuta, yanda za ka yi sweet kamfo ko kuma ka yi wa auduga ko ka yi fura, duk girman dutse haka yake masa, duk girman ƙarfe haka. Annabi Dawuda in da ya taɓa dutse sai ya zama laushi a hannunsa, ya takobi, ya mashi, ya kibiya, ya silke, ya takalmi, duk na ƙarfe. Sai ya siyar. In ya siyar kuɗin sai ya raba gida uku, gida biyu sai ya tura a bitar mali, ɗaya sai ya riƙe da shi zai ci ya sha ya sutura da sauransu. To a ƙarshe Annabi Dawuda, ɗansa Annabi Suleimani yana girma tare da shi, tun da dama kusan ƙissar ta Annabi Suleimani. Har dai Annabi Suleimani Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya bashi basira, ya bashi fahimta, ya bashi shari'a. Yana ƙarami kafin girman annabi, wato kafin girmansa izo, wato yana matashi bai fi wannan yaron ba. Duk inda Annabi Dawuda za shi sai sa Annabi Suleimani a gaba. To Annabi Dawuda, kamar inda na faɗa, sarki ne, Ya yi shari'a guda 41 a gaban Sulaimana. Duk sai da Annabi Sulaimana ya warware shari'a, ya canja ta kuma ta canju ba tare da shi baban nasa bai sani ba. A'a, haka tsarin da Allah ya musa tsakaninsu. Misali ga kaɗan daga ciki. Akwai lokacin da Annabi Dawuda alaihi salatu wasalam, wata mace sai ta kawo ƙara gunsa, ta ce, Ya Annabi Dawuda, mutum ne ya riƙe min raƙumai na, ice ba zai biya ni ba, kuma na je gun alƙalan da ka sa wakilai sun kasa karɓowa. Sai ce a je a kira wannan mutum. To dama a baya ita matar da ta zo gun wakilin Annabi Dawuda alƙali ta gaya masa, sai ce a kira wancan mutum. Aka kirawo. Ka san wannan mata? Eh. Tana bin ka raƙumai? Eh. To shikenan. Sai kiranta ya ce, ke zan karɓar miki raƙumai amma zan aure ki. Tace a'a, ba aure ne ya kawo ni gunka ba, kawai haƙina da ici na zo a karɓo a kayan shi. Sai ce ayan da ba zan aure ki ba, haƙin ki ba zai fita ta wuri ba, sai dai in ta janki a haka. Ta ce ita kuma in dai haka ne sai dai haƙin nata kai ya fita. Sai ta canja alƙali, ta je gun wani, shi ma zuciyarsa ɗaya da wannan, kuma wakilai ne bana Annabi Dawuda. Alƙalai guda biyu suka kasa shari'a. Sai wani ce duk ki da su, ki je gun mai gaba ɗaya sarkin, shi ne Annabi Dawuda, kakki shakka, ki je gunsa. Yana fada ko ta zo ta faɗo ta kama ƙara, ya ce a kirawo waɗanda take bi raƙuman. Aka je aka kiransa, yana zuwa, ka san wannan? Ice ya dawo da na sani, wannan matar zina take da kannukanta. Ice ko ke ya gari ya ga Annabi Sulaiman da ma a zaune, ya ce kina zina da kannukanki. Ya annabin Allah, ƙarya ke ce, wannan mutumin zai miki ƙarya? Kana da shaida? Yace je kira shaidu. Ya kira shaidu, ya tsara su mutum uku akan su ba da shaida. Annabi Dawuda ya ce ku kalle ta. Sai kalle ta, me kuka sani? Eh, tana da kannuka, tana zina da su. Wannan ce ta sa da ice zai faɗa ta yi shar, ta ce tana bin sarakumai. Annabi Sulaiman ina zaune da abokansa haka. Sai Annabi Dawuda ya ce to kin ji, ga shaidu mutum uku, gashi na huɗu, ku je a ajiye ta, Juma'a mai zuwa za a miki rajamu. In mace ta ce za ta yi zina da kare ba te ba, a zamanin a shari'ar Zabura kashe ta ake. Ku tashi ku tafi. Aka tashi aka tafi, aka je aka kulle mace. Annabi Sulaiman sai ya taro abokansa ya ce kai ku zo abokaina, ni ne Dawuda. Wato ne can da wacce shari'a kenan. Kaga shi mahaifinsa ya yanke abin da aka gaya ma a zahiri, shi kuma gashi matashi ne yaro. Itaro abokan Annabi Dawuda har zai kore su ta taga, sai ya tsaya iga mai Suleiman zai ya ce ni ne Dawuda, ke ce mace, ke ce mai raƙuma, kai kuma kai ka ci mata raƙuma, ko kuma alƙalai na ne. Ka ji tsarin dai. Kaga bai san da wancan alƙalan ba an je gunsu, amma sai ya tsara alƙalan domin alƙaryar da take akwai alƙalai. Shi kuma Annabi Dawuda bai kirawo alƙalan ya ce ya duk wannan ta ƙetare ku ta zo guna ba, a bai haka ba. Kawai ina shaida? Ice akwai, ije ikira ita, ba a buƙaci ma shaidar ta ba gaba ɗaya. Annabi Suleiman ya zo zauna ya ce ke kawo ƙara. Namiji fa mai mace, ice ke kawo ƙara. Izo gabansa, ya Dawuda, ya mai mulki, ina ƙarar wannan. Me ya miki? Eh, abin da ya min, ya karɓar min raƙumai, ina so idan haƙina ya hana ni. Kai wannan tana ƙara, ka ba ta raƙumanta. Ya Dawuda, ƙarya take yi, zina take da kannukanta. Zina? Eh. Zina? Eh. Ka tabbata? Eh. Kana da shaidu? Eh. Mutum nawa? Mutum uku. Je kira su. Aka je a kirawo, dama ya naɗa wasu nasa abokai, ku zo da su. Aka zo da su. Wayannan ne shaidun ka? Suka ce eh. Kai kun ga tana zina? Eh, mun gani ya Dawuda. Ya ce to ke me yasa duk alƙalan da na wakilta guda biyu baki kai ni shari'a ba, kai tsaye kika to gona? To dama duk ya faɗa abin da za su faɗa. Ya Dawuda, abin da yasa sun ce suna sona ne, na je gun wancan ma ya ce yana sona. Ce gaskiya ne. Kai ka ji haka ne? A ya dawo da ƙarya take yi, ai dawo da ƙarya take. Sai ce to ina shaidun su uku? Ga muke, ku fita daga waje. Ɗaya yanzu aka kira ɗaya. Kai wannan shaidar ka tabbata ka gani? Eh. Sai Annabi Sulaiman ya ce to kannukan nata guda nawa ne? Sai ce a guda uku ne. Sai ce farare ne ko jajaye? Ce a jajaye ne duka. Ce ko matan kawai wani zo shaidan nan. Sai a kira shaida. Kai ka gani? Eh. Nawa ne kannukan nata? A guda biyar ne. Sai ce ka ji ko? Kana ji ko? Annabi Dawo da yana tsaye yana jin abin da ɗansa yake yi. Guda biyar ne? Eh. Ke kin ji kina ji fa, kai ma kana ji, kai ne shari'a ya ce guda biyar ne. Ka ji ne na farko ko? Ya ce eh na ji. Baƙaƙe ne ko jajaye ko wani iri? Ice a baƙaƙe ne kuma da farare a jiki. Ice to ka ji, baki da fari ne, ko ma nan ka tsaya. Ina na uku? Ice kai ma zo. Kalli kan nawa ne? Ce a guda biyu ne. Ice to kana ji ko? Dama duk ya samu saɓani.
Sai da gama yace yanzu kun sai ku ɗora ni in shari'ar da bata kamata ba. Kai ka ce uku, kai ka ce biyar, kai ka ce biyu, kuma kalar su duk bai zo ɗaya ba. Ke kallikan ki ne? Ta ce kare ne guda ɗaya kuma fari ne sal yana gida, a je a gano. Ce ku je gidan nan a gano. Da mata an shirya wani abu, aka zo da mutum guda ɗaya, shine karen fari, aka zo da shi. Annabi Dawo da yana kallo yana ji. Matan nan da aka kai ta kurkuku, a je a fito da ita. Aka je aka kira wani saurayi, ya dawo da gani, ce wa'annan alƙalai na azzalumai ne, na cire ku daga alƙalanci, za ku wata uku uku a kurkuku na. Kai kuma ka biya ta kuɗinta, za ka yi wata 9 a tsare ba tare da an sassauta maka ba, kuma yanzu za ka biya ta raƙumanta. Ku kuma wa'annan shaidu wata uku uku kuma duk za ku je ku zan muku bulala biyar biyar. Ku tashi mutanen kawai. Sai dawo da ce kai Suleiman, ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi. Matsayinsa na babba kenan. Sai ce a je a ɗauko matan nan, shi Annabi Dawuda kenan. Kaga ya yarda da shari'ar da wannan yayi, ga shi ne kaga yaro ne matashi haka. To a ƙarshe aka zo da matar kuwa. To in taƙaice abin, duk abin da ɗan nan yayi shi baban yayi, kuma sannan ya gano abin da ya faru a can shi ya faru a nan. Ai an fahimta, wato duk abin da ya faru a can shashi shi ya faru akan wannan. Kada in maimaita in cinye lokaci, an gane ai. Yawa. To kaga sai wannan shari'a kuma shari'a ta dace. To bayan wannan kuma na ɗauki ƙwaya biyu kawai. Wata rana wani mutum sai ije matar wani mutum ta taho kan hanya haka za ta tafi, sai bi ta a baya, sai gyaran murya, sai ta zaton mijinta ne. Sai ta sai ce a zo mana, ni mata aure ce. Sai ce to ai ba wani abu ne kawai sa nace zo, ai ni abokin mijinki ne. Sai ta tsaya, aka gama gaisa, aka gama gaisa da sai ya tafi gidan, ya tafi har gidanta. Shi ko mijinta yana ɗaki, sai ga ta katanga ana leƙowa, sai ce ke wancan ɗan uwanki? Ya ce a'a. Kin san shi? A'a. To ya ike leƙowa? Ta ce ni ban sani ba, duk abin da za ka yi kai masa, ba ɗan uwanki leƙo ba ki gani. Ta leƙa ta gane wannan mutum na kai, ta ce ba abin da ya haɗa da shi. Wannan mutum sai koma ɗaki, sai ya ɗauko dutse ya lallaɓa ya lallaɓa ta kafar katanga, sai gau sai doke shi a ido, sai cire mai ido. A ƙarshe sai gun Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam. Annabi Dawuda izo ga idon mutum sai tsar ya fita ya tsiyaye, wanda ya jifan gashi. Annabi Dawuda ya ce kai garin ya ka ɗauki dutse ka fasa ma ido? Leƙo ne. Ya ce don ya leƙo ka kawai leƙe sai a fasa masa ido. A je a tsare shi. Rana ya ta yau a fito da shi, jama'a kowa i gani, a ɗauko ƙallemi na cire ido, shi ma a ƙwaƙwale idonsa, don in wani ya shi ma a yi haka. Ku je a ajiye shi, kai kuma ka je ka yaƙuri a bashi kaza ya magani. Shi kenan aka tafi da shi. Annabi Suleimani ina zaune, sai da aka tashi sai ya kira dama abokai ne da shi, ya kira su ke ku zo, babana ya wata shari'a, ni ma zan yi irinta. Aka zo aka taru. Annabi Dawuda ile ya koyi ga ɗansa ya zauna, ya ce kai ne mace kuma ga mijinka, kai kuma ɗan leƙen gida ne, saboda haka kai kuma ka kawo ƙararsa ya cire ma ido. Aka zo aka kawo ƙara. Annabi Sulaiman ya ce to garin ya aka yi haka? Ce eh, kawai leƙa nan zan shige ne, sai na ɗan leƙa kawai sai na ji ya jefe ni. Sai ce to haka aka yi? Ce eh. Ce to komo nan ka tsaya. Ina matas? Ta ce gani. Ce yaki ki dubi Allah, ki dubi wanda ya aiko ni, Annabi Dawuda. Ta ce ai ba kai ba ne. Ice eh ni ne, ai ni zan yi shari'a. Wato ice gaya shi wannan saurayin kenan, dan shari'a a gyara mata hanya kenan. Ice ai ni ne, duk abin da zan yi shi zai yi, ai ni ne Dawudan, a zaman ni ne. Ce to gaskiya Dawuda, na so in faɗa in kwartanci ga matan ne, ina leƙawa don in fahimci ɗakin da mutum ko ba mutum, ita kaɗai ce a ciki. Dama shi Annabi Sulaiman duk tsara musu iki. Ce to shi ne kuma sai mijin ya fito ya yi ne. To shi ne sai mijina ya fito, yana fitowa kuma sai ya fasa masa ido. Sai ce kai kana ina da aka fasa ma ido? Ce me kake ƙara a kai? Ina ƙara ya fasa ido. Ce to ai dama abin da ya kamata kenan, mutumin da yake cikin gida ka leƙo ma katanga Ya cancanci ijefe ka, kuma in ya fasa ma idanka kamata ya in ka zo kotu a ƙara ma bulala, domin gidansa sirrinsa ne, ba gunsa ka je ba, gun matarsa ka je. Saboda haka wannan shine shari'a ta ƙa'ida, a yi masa bulala. Ya dawo da ina neman afuwa, ya ce ai sai an yi bulala, ai shine mahaɗin shari'a ce, ai mahaɗin shari'a ce, a cire ma ido kuma ai ma bulala. To kun ga shi sa da aka aiko Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, an yi wannan a zamaninsa, shari'ar da yake nan, amma abin da ya gyara bulalas. Wani mutum ya leƙa gidan wani, fasa masa ido. Aka zo gun Annabi, ya ma'aikin Allah, ka ji ice to ai da ma abin da ya kamata kenan, in ka leƙa gidansa ijefe ka, in idan ka fita ba wani diya a tare da kai, ku tashi ku tafi, shikenan shari'ar da aka yi. To Annabi Dawuda yana tsaye yana jin wannan shari'a, amma sai ji a ransa bata ratsa shi ba. Izo ya ce da Annabi Sulaiman, kai ku tashi, ku tashi. Suna tashi sai ga mala'ika Jibrilu. Allah ce ya ga zuciyarka, shari'ar da Sulaiman ya bata ratsa ka ba, kuma haka take a jikin Lauhil Mahfuz na Allah. Dole izo yayi wannan shari'ar. Annabi Dawuda kaga ɗansa ne. To duk irin waɗannan abubuwa ne na fahimta da basira da Allah ya ba su. To a taƙaice Annabi Dawuda mu ɗauka ya rasu, ɗansa Annabi Suleiman igaje, haka Allah ya ce a Ƙur'ani. Annabi Suleiman ya gaji babansa Annabi Dawuda alayhi salatu wasalam. Annabi Dawuda rasuwa ya, rasuwar da ya irin ta fi a shi ma ya can wani gari zai je buɗe, jama'a ta cika ta tare, shi kaɗai ake jira Annabi Dawuda matsayinsa na sarki. An gyara hanya, dokinsa an sa mai sirdi, an yi komai. Annabi Dawuda ya hau ya zauna, wazirai sun riƙe za a tafi, sai ga mala'ika Azra'il da Jibril alaihi salatu wasalam. Ya dawo da gashi za ka unguwa, can ma ana jiranka, amma fa a wannan awa kuma za ka koma ga Allah, za ka rasu. Yaya za a yi? A tafiyin awa ɗaya ta cika aikin Allah ko ice a'a, a koma ɗaki dai a zauna, tun da Allah ya sana a mutuwa ta rufin asiri. Annabi Dawuda sai ya sauko, ya shiga ɗaki ya zauna a kan kujerarsa. Yana zaune, yana zaune, jama'a ta cika, ana ta su awa ɗaya, awa 2, ya rasu. Ga shi a zaune kamar bai rasu ba. Aka ce Suleiman, ka je ka yi magana, can suna jira. Ile koto kwajin da shi Annabi Dawuda in yi leƙo kamar zai magana sai ya dawo, ce ina jin wani ko wahayi ake masa nan, ko tuni ya tafi zuwa ga Allah. A ƙarshe sai da aka samu awa 9 ba a sami yadda za a yi man magana ba. Sai aka zuwa ga matarsa ɗaya, ita ma ta leƙa ta dawo, ta ce gaskiya tafiyar nan ya fasa, wahayi ne ijeranta a kare shi, kuma kun san ana wahayi ba a yi masa magana. To sai da lokacin sallah yayi, Annabi Sulaiman sai ya ce baba, lokacin sallah fa yayi shiru, baba, lokacin sallah yayi. Sai ya sa kafarsa ciki yana taba shi, ya tafi, sai ya rungume babansa, sai ya kwantar da shi, ya miƙar da shi, yace ai ya rasu. Aka yi ta mamaki, aka yi ta mamaki, ko ake shiga ya bai fito, aka ce ai kuma sha'anin Allah ya magana ta kare, ai kwana ya shi kenan, ba wata magana. To Annabi Suleiman ya gaji mahaifinsa Annabi Dawud alaihi salatu wasalam. Mulki idan hannun Annabi Suleiman, Allah ya turo masa da wahayi, shi ma ya zama annabi. Dan mai abin a gurguje, bayan Annabi Suleiman ya zama annabi kuma mursali, aka kama zaɓi. Allah ya ce to akwai mulki, mulki kake so ko ilimi? Sai ce a bashi ilimi, a ban mulki. Sai Allah ya ce to ya zaɓi mai cin, a bashi mulkin, a bashi ilimin. Sai aka bashi mulki, aka bashi ilimi. Mulkin nan kuma sai aka bashi mulkin kowa da kowa, kamar inda na faɗa ɗazu, yana mulkin dabbobi, yana mulkin tsuntsaye, yana mulkin ƙwarika, yana mulkin bishiyoyi, yana mulkin ruwa, yana mulkin duwatsu, yana mulkin aljanu, dabbobin daji, duk girman dabbobin daji gaban suke zuwa zauna. To Annabi Sulaimana, Allah subhanahu wata'ala da ya bashi mulkin nan kuma ike adalci, ike daidaita abubuwa, sai Allah ya turo masa an ƙara masa gari kaza. Ka san ƙari aka rinƙa masa, ana ƙari, ana ƙari, ana ƙari, har dai ta kai Allah ya ce to ya bashi mulkin komai, duk duniya ma an bashi mulkin ta. To da aka bashi mulkin, sai i zamo bashi da abin hawa wanda zai tafiya mai tsawo ije idawo. Sai Allah ya ɗauko iska raka'a a kawo Annabi Suleiman. To ga wannan, in ke tsalle ɗaya ta nan tafiya wata ɗaya take. Allah ce gashi a kama ita, duk nisan guta ƙare shi, tafiyar wata ɗaya take. In ta buga haka, wato a lokacin a awa ɗaya da za ta yi, doki duk gudunsa sai kwana 30 yana bai je wannan gun ba. To Allah ya bashi wannan iska. Da aka bashi sai ce ina ifritu? Ice gani. Ce zo, ya za a kai min kujera ne?
Wacce in na hau za ta rinka juyawa da ni haka, wanda duk duniya ba kujera irin ta. A min littafi a gaban, wato gun buɗe littafi, wanda in ɗau littafin na sa, in na danna sai ya buɗe, ya rinka buɗe min warƙar da nake buƙata. Kuma daga gaba a yi min wasu 'yan shuke-shuke, a yi ƙofofi guda biyar a saman kaina. Sannan shukar nan zan shuka wasu abubuwa ne masu ƙyalli a saman kujerar. Daga gabana nan kuma a yi wata farfajiya guda biyu, nan ma a guda biyu. Ifrit ice to akwai sari marit, shi ya kamata ima wannan, yana da hikima, aljani ne shi ma. Aka kira, za ka iya? Yace zai iya. Annabi Sulaiman ce to akan wannan iskar za ka yi. Yace to aje a samo masa niƙaƙƙiyar azurfa da niƙaƙƙen dinariya. Aka ce Ifritu, kai da aljanu aje teku a ɗebo. Suka je suka ɗebo, aka zo aka daka. Bayan an daka an niƙa, sari mari ya ɗiba i wannan ya tsara kujera. Annabi Sulaiman i zauna, yana zauna sai ta hankaka, duk inuwa ta shigo. Wannan fa ya ce ai kai kace ai wannan. Yace gaskiya ne. Yace ina yi ƙabu? Ta ce gani. Ce yaki zaɓi ƙofar da yake so, so nake ki tsaya a iya ƙofar. Ina alhuda huda? Yace gani. Ce yaka zaɓi ƙofa ɗaya. Ki zaɓa, shi ma ya zauna inda za a tsare masa wato rana in za ta shigo. Amma mulki ike so in nuna, a ce tsuntsaye su ne ma inuwa kawai sun zauna inda kake, yana fitowa sai su kama aikin su dama. Ina ta tabara? Ce ke ma zaɓi ƙofa ɗaya, ta ma ta zaɓa. Ina ɗawo su gani? Ce kai ma zaɓi. Yi zaɓa. Ki jera su gaba ɗaya saman kansa. Sai ce da Ifritu yana so zai tafiya da wannan iska zuwa waje kaza, amma za a gina mata tukunya wacce za a hau da tsani, kuma yana buƙatar abincin mutum 30,000 tukunya ike buƙata ta ɗauka. Ta je tukunya ta mulki kenan, duk duniya an samu wannan tukunyar to sai a gidan Annabi Sulaimana. Mutum 30,000 ne suke cin abincin wannan tukunyar, da tsani ake hawa kanta, kuma a kan iska aka gina ta, kuma aljanu ne suka yi ta ta ƙarfe. Duk daga inda ka hango sai kaga tudun wannan tukunyar. To ƙarshe Annabi Sulaiman ya riki wannan. Bayan Annabi Sulaiman ya riki wannan, sai ya sa kuma aka yi farfajiya inda zai zuba namomin daji. Yasa aka samo ma giwaye. A wata ruwaya ya tashi iska suka tafi daji, ikira giwaye, ikira zakuna, damusoshi, tara su. Sai ware ce ku giwayen ku koma can ku zauna. Suka zauna. Ina zakokin ga ce koma can. Damusoshi ga ku koma can ku zauna. Yanda za ka yi jinjiri haka waɗannan suke wa Annabi Suleiman biyayya, ɗan Annabi Dawuda. An yassare masu. Sai ce yana buƙatar zuma a fadarsa. Sai aka ce to ai daji ake zuwa kan bishiyoyi. Annabi Suleiman da kansa ita daji isa wata bishiya, zuman ya cika ta ko'ina. Sai ya kiran babban zuman ya fito daga cikin gidansa. Sai ce ina neman ka a fada, kai da tawagar ka gaba ɗaya, yanda wata ma ka haɗo da ita. Annabi Suleiman ina zaune, sai aka ga tawagar zuma ta taho. Duka mun tsawa ce ku ture ku ɗaya man, kar ku taɓa kowa. Suka zo zuma fa wannan irin mai harbin nan ki zo a ture gaban Annabi Suleiman suka dire ce to anan za ku zauna, kar in rasa ɗaya daga cikin ku, in na rasa ɗaya zan ma azaba. Ka ji mulkin da Allah ya bi Annabi Suleiman alayhi salatu wassalam. Ya tsara fadarsa, komai da komai ya tsara. Annabi Suleiman ya zamo wato Allah yi baiwa ya ɗaukaka. Annabawa kala-kala suna zuwa fadarsa su zauna, sannan kowa ya tashi ya tafiyarsa. Malam mai Qisasul Anbiya'i da Albidaya wan Nihaya ta Ibn Kathir, sifili 12 ne, biyu. Idan ka ɗauki sifili na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu kenan. Albidaya wan Nihaya, ko za a je a siye shi, littafin Ibn Kathir, babban malami ne mai tafsirin nan. Duk ya kawo wannan tsare-tsaren na fada Annabi Suleiman alayhi salatu wasalam. Sunan littafin Albidaya wan Nihaya. Da ka je kasuwa baya wahala, yana nan sifili sifili ana sai da shi. Ana faɗa ne don ɗalibai su rinka siyowa. Albidaya wan Nihaya, littafin Malam Ibn Kasir. A ciki ne yake cewa shi Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, annabawan da suke durƙuso gabansa 30,000 ne. Annaba zalla 30,000 ne a gabansa, ga sunan annaba ne. To fada ta cika, ga annabawa, ga waliyai a fadar, sannan ga aljanu su Ifritu, sari mari, ga sunan manyan aljanu kala kala ga sunan. Wato akwai aljanu yan iska, akwai aljanu masu kirki a fada Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. Wato wanda zai iya zuwa ya yi barna shine dan iskan aljani a cikin su, ije ya taɓa wani, shanye man hannu, ko ya kurumtar da shi, ko ya makantar da shi, ko ya naɗe masa kafa, ko isa masa hauka, duk akwai su.
Annabi Suleiman sai ya ce to da aljanin wa'annan fitinannin kenan, sai ce an ce da ni ko fitinannin ne, daga yau ifritu na raba su da fitina. Idan wani a cikin su ikuma yi, in na kama shi zan azabtar da shi. Ka yi musu wa'azin tsarin mulki na ba zalunci a cikinsa. Annabi Suleiman isa a gaya musu wannan. To ana nan ana nan, Annabi Suleiman ina gudanar da mulki. Rannan sai bi ta teku, sai ya ga wani farin abu ƙato, ashe akwati ne da ƙaton dutse a ciki, yana tafiya yana ta ƙasa, yana ta ƙasa, yana ta ƙasa, yana ta ƙasa. Ga dutsen a gefe, ga akwatin a gefe. Annabi Suleiman sai ce da ifritu a ɗauko akwatin nan. Ifritu ya nutsa, ite ta tafiya. Ka duba nutso na aljani, kuma ifritu ƙaƙƙarfa ne shi ifritun nan. Sai da ya kwana 3 sannan ije inda akwatin yake, kuma akwatin bai je ƙasar ruwan ba. Ya ɗauko shi ya fito da shi. Annabi Suleiman ya ce buɗe ne a ciki, aka buɗe. Ana buɗewa sai ga wata ƙasa ƙatuwa kamar kabari. Annabi Suleiman ya tsaga ta, yana buɗawa sai ga wani mutum a zaune a cikin wannan ƙasar. Sai ce masa kai wani annabi ne? Sai ce a ba annabi ba ne. Sai ce to kai ko waye kai? Yace kai mun afuwa, ya sunanka? Sai ce ni ne Annabi Suleimanu dan Annabi Dawuda. Sai ce gaskiya ne. Yace to mahaifiyata tana zuwa gun mahaifinka, kuma ko da yaushe mahaifiyata ta nemi wa'azi akan biyayya. Ya zama na bi ta, na bi ta, sai ta ce in ɗaga hannuna a gaban Annabi Dawuda mahaifinka. Na ɗaga, sai ta ce Allah ga ɗana nan ya bi ni yanda ya bi ni ɗin nan, Allah ka ɓoye sha inda ba zai saba maka ba har abadan abada. Yace ina zaune kawai sai na ga an ɗauko ni an sa ni a cikin nan, ni nan ban sa inda nake ba. Sai ce gaskiya ne, to a cikin teku kake, kuma a tekun ma akwatin yana tafiya. Sai ce to abin da za a yanzu a mayar, aka mayar. Sai ce a mai da shi duk wata ɗaya Annabi Suleimanu zai kewayo ya zo ileƙa ya ɗauko akwatin ya buɗa me yake buƙata. In wannan mutum ya mutu, shi Annabi Suleimanu ya cire shi ima gida a ƙasa daban isa saka shi. Shi annabi a wannan kissa suke kacewar wato idan uwa ta riƙe ka akan kana kyautata maka, ka san abin da yasa addu'a yanzu ba ta shiga, ita uwar ta nema ne don ka shiri babin ta kake ba, shi sa in ta addu'ar shi kuma Allah sai kayi biyayya, in ta addu'ar za ta shiga. To kai kuma na yanzu a'a, ba yin kake ba, biyayya kake mata ba, kyautata kake ba, shi sa tana to Allah ya shirye ka sai ka riƙa kan garewa. To da za ka yi mata biyayyar ta ji daɗi, sai ta addu'ar ta ci a nan Allah zai amsa. Kaga wannan shi sai Allah ya amsa. A ƙarshe dai ya mutu, Annabi Sulaiman yasa aka ɗauko ya binne shi. Wancan dutsen kuma Annabi Sulaiman sai ya ce a ɗauko shi, ana ta bin dutse ya ki ɗaukuwa. Jibrilu ya ce ya Jibrilu, dutse ne nake so a ɗauko shi a teku, kullum muka shige sai na gan shi ni da ido na ba hijabi yana tafiya. Sai ce gaskiya ne, kaga dutsen nan yau shekararsa 70 yana tafiya, har yanzu bai je ƙasan teku ba. Mahaifinka ne gwada tun kafin ya annabin Allah ka haƙuri, tun kafin a auri mahaifiyarka aka gwada dutsen, har yanzu tafiya yake. Mahaifinka ne ya gwada teku iga ya kasanta ike. Dutsen gashi yanzu yana tafiya yau shekararsa 70 daidai, amma bai je ƙasan teku ba yau. Har wanda ya saka a yi fati, to ba mamaki kai ma ka fati dutsen yana tafiya bai je ƙasan tekun ba. Wato shi sa Allah gwani ne, amma da Allah ce da Annabi Musa da ke ta teku, ido ke ta a lokaci ɗaya ta bushe ta kandare, sai ka tafi kura ma tana tashi a cikin ta. Kaga dan Allah ya nuna ikonsa, amma can ga abin da aka yi an kasa gano yaya tsarin ta yake. To a ƙarshe Annabi Suleiman yana cikin irin wannan gudanar da mulki nasa. Alhuda huda duk sadda Annabi Suleiman ya fito, tsuntsayen nan kan ya fito da awa ɗaya suke zuwa tsaye a buɗe. Yana fitowa ina fi kujerar kur ko wani sai dira ya kama aikinsa ya kare wa Annabi Suleiman wannan abu. To dan mai abin a taƙaice mu je kan auren Bilkisu da Annabi Suleiman. To a wannan lokaci alhuda huda sai ya tafiya, ya tafiya garin ya wace wacensa, sai ije ya hango wani gida, sai ije kan katangar gidan ya leƙa nan ya leƙa nan. Shi alhuda huda